Sauye-sauyen sheka da 'yan siyasar ƙasar nan ke yi daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC na ci gaba da jan hankali da raɗe-raɗi tsakanin masu ruwa da tsaki da cewa ruwa baya tsami banza.
An yi musu mummunan zato, wannan ba daidai ba ne. Mu a jam'iyyance, idan takara kake son tsayawa, za a baka dama ka taka rawar da ta kamata ta yadda za ka iya cimma nasara a abin da kake nema.
An shawarci madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zauna cikin jam'iyyar sate NNPP. Zamansa haka shine kare mutuncinsa a dimokuraɗiyya, tunda dai ya zama zakaran gwajin dafi da idan ya yi wa gwamnati mai ci adawa, gwamnatin tana mai masa da martani.
Ko Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason nan da ake ta kai ruwa rana, wasu su ce zai shigo, wasu su ce ba zai shigo ba. Wallahi tallahi Aminu, ni da zai ji shawara ta, da yayi zaman sa a jam'iyyarsa. Zaman sa jam'iyyarsa zai fi zama alheri. Na farko, shi gogagge ne, ƙwararre ne, kuma ba inda za ka gaya masa. Duk inda zai yi tsunkula ko ya ɗan doka, shugaba ya gane akwai kuskure a guri kaza, Kwankwaso ya sani.
Kwankwasawa sun nemi gafarar mutan Kano kan kalaman cin mutunci irin na siyasa, sun ce daga rana irin ta yau bakin su kanin kafar su.
Idan mu ɗin muke yi, na ce mun tuba mun daina. Ga jihar Kaduna akwai wanda 'yan nan jihar Kano ne suka shirya irin wannan rashin mutuncin da ake yi a rediyo, suka je suna yi. Wallahi akwai wanda a turakan dokuna suka kwana, akwai wanda a kasuwa a tasha suka kwana.
Al'ummar karamar hukumar Nasarawa sun ce sun ɗaura ɗamarar fara shirin yaƙi irin na siyasa ga ɗan majalisar na tarayya, cewa ko yana so ko baya so ya zama tilas su yi masa kiranye, tunda dai baya zuwa gaisuwar mutuwa ko ta'aziyya ko jajantawa, musamman ma ga 'yan kasuwan nan da ibtila'i ya faɗa musu a karamar hukumar Nasarawa.
Na ga Honorable Dan Bakara, ina tabbatar maka da cewa 'yan Kwankwasiya kar suke kallon ka. Ita harkar siyasa biki ce, idan aka yi ma kai ma dole sai ka yi, amma kai har yanzu ba cas ba as ba aike.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda yake farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Guguwar sauye-sauyen sheka da 'yan siyasar ƙasa Najeriya ke yi daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar APC mai mulki na ci gaba da jan hankali da raɗe-raɗi tsakanin masu ruwa da tsaki da cewar ruwa baya tsami banza. Bayanai daga galibin al'umma na ƙara fitowa daga inda wasu ke cewa 'yan adawa masu sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki suna yin haka ne bisa alƙawura daban-daban da gwamnati ta yi musu. Sai dai mafiya yawan masu sauya shekar dai suna kafa hujja ne da rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyun nasu, wanda suka ce ya zama tilas su fice daga jam'iyyar tasu domin samun mafita. Amma bayanan da ɓangarorin da lamarin ya shafa ke yi na nuni da cewa ko da irin hanyar da 'yan siyasar suka bi domin kaiwa ga matakin sun tsira baya wuce neman lashe zaɓen shekarar 2027, wanda aka yi zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na amfani da wata dama baiwa tsaffin 'yan siyasa mukami ko kuma wasu 'yan siyasa tare da yin alkawura ga 'yan siyasa ko kuma ba su mukamai irin na siyasar ko kuma a tilasta rikici cikin jam'iyyar adawa. Wanda dai a iya cewa abin da ke bada mamaki shine yadda lamuran siyasar suka ɗau zafi a yanzu kafin kai ga lokacin zaɓen shekarar 2027. To ko menene gaskiyar zargin? Ana dai zargin watakila sauya sheka da 'yan jam'iyyar adawa ke yi zuwa jam'iyyar APC na da alaka da lasa musu zuma a baka. Akwai majiyoyi da ke cewa wasu 'yan siyasar da ke kan mulki ana musu alkawarin tazarce, shi yasa suke rugawa jam'iyyar APC domin samun sauƙin lashe zaɓen shekarar 2027. Amma a tattaunawarsa da sashin Hausa na BBC, daraktan yaɗa labarai a ofishin jam'iyyar APC na ƙasa, Malam Bala Ibrahim, ya ce babu gaskiya a cikin wancan zargi da ake. Malam Bala dai ya ƙara da cewar siyasa ta gaji kunji-kunji, amma zance na gaskiya babu batun alkawari ko tazarce da ake yi wa 'yan siyasar ƙasa Najeriya.
An yi musu mummunan zato, wannan ba daidai ba ne. Mu a jam'iyyance, idan takara kake son tsayawa, za a baka dama ka taka rawar da ta kamata ta yadda za ka iya cimma nasara a abin da kake nema.
Babu wani alkawari kenan da aka yi masu?
Mu dai a jam'iyyance abin da ake yi shine a tabbatarwa mutum cewa za a yi adalci. Wanda ya shigo da wanda ya tarar a ciki, dukkaninsu suna da haƙƙi daidai da daidai da kowa, babu wani wanda ya fi wani.
Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC ƙasa Najeriya. Sai dai a yayin da jam'iyyar APC ke musanta zargin cewa ba ta yi wa sabbin amaren nata alkawari kafin sauya shekarar tasu ba, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, na ɗaya daga cikin waɗanda suka ci da rigar adawa suka kuma maye gurbin ta da jam'iyyar APC mai mulki, ya ce ai dama tsarin siyasa tsari ne ba ni gishiri in baka manda. Sanata Kawu Sumaila ya ce a mazaɓar da yake wakilta an masa alkawarin gyaran hanya da kawo abubuwan ci gaba, kuma zancen gaskiya duk wani ɗan asalin yankin Kano ta Kudu na alfahari da hakan da kuma wancan aiki.
Magana ce ta interest. Dukkanin wata yarjejeniya da za a yi ta siyasa dama a haka take. Har yanzu nan muka iya samu aka zo za a yi mana aiki daga Wudil ɗin nan zuwa Gaya. A shekara ɗaya mun yi ƙididdiga sama da mutum 200 sun mutu akan wannan hanyar. Shekara da shekaru an ƙi a yi wannan aikin. Ta irin wannan tattaunawa har muka samu za a zo a yi wannan aikin a naira biliyan 120 da wani abu. Shin kowace jam'iyyar ce ta kafa, mai muke nema a zo a yi mana ne? Idan ka samu ƙofa laifi ne? Ka san fa mu siyasa muke yi, jam'iyyar siyasa muke yi, zaɓen siyasa muka tsaya. Ba wai yan ƙungiya ne ta civil society ko kuma wani influencer na social media. Mu yi muke yi domin mutane su ga zaɓen da aka yi mana an biya buƙatar wannan zaɓen.
Amma a ce shi wannan bukatun da aka biya ko da ake biya ba iya cin masu, kana cikin jam'iyyar ka da aka zaɓe ka ta NNPP.
Idan yanayi ya kasance ya zaka iya yi, ka san yadda harkar siyasa take a Najeriya, ka san irin yadda abubuwa suke, winners take all ake yi.
Wato waɗanda suka yi nasara su za su kwashe komai da komai
kenan. Da za ka iya yi kuku biyu ko kai ɗaya a cikin majalisa. Ai mu gashi mun ce mun jam'iyyar APC, ga dalilanmu, ga dalilanmu. Haka har kake tambaya ta cewa akwai wani sharaɗi da muka yi, na ce ma eh, mun zauna domin buƙatar mutanenmu. Kuma akwai mutanen da su kuma alaƙarsu da ita APC ɗin da daddare ce, ba su fito sun ce su APC ba ne, amma kuma 'yan APC ɗin ne, mu mun sani, kuma su ma sun san mun san su 'yan APC ɗin ne.
Sanatan Kano ta Kudu kenan, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Siyasa dai da ba ta da masoyi na hakika kuma ba ta da maƙiyi na dindindin, wannan ta sa aka shawarci jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, cewa martabarsa a siyasa shine zamansa cikin jam'iyyar adawa ta NNPP, domin a yanzu tun da dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama zakaran gwajin dafi a siyasa, idan ya suka ga gwamnatin Bola Ahmad Tinubu tana iya mai masa da martani. Ga dai Alhaji Gidado Ahmad Satatima.
Ko Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason nan da ake ta kai ruwa rana, wasu su ce zai shigo, wasu su ce ba zai shigo ba. Wallahi tallahi Aminu, ni da zai ji shawara ta da ya zaman sa a jam'iyyarsa.
To Alhaji, me yasa?
Domin zaman sa jam'iyyarsa zai fi zama alheri. Domin na farko shi gogagge ne, ƙwararre ne, kuma ba inda za ka gaya masa. Mutumin da ya majalisar tarayya, ya gwamna shekara 8, ya yi sanata, ya yi minista, kaga ɗan siyasa ne daga ƙasa har sama, ba abin da za ka goya masa. Duk inda zai yi tsunkula ko ya ɗan doka, shugaba ya gane akwai kuskure a guri kaza, Kwankwaso ya sani. To ya zauna ma ya ga inda aka yi kuskure, ya ce guri kaza a gyara, to sai al'umma sun fi morarsa fiye da shiga.
Ya zama yana adawa kenan.
Kwarai kuwa, ai lokacin da Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya kara masa lafiya, da ya riƙa adawa da gwamnatin Buhari, adawa ba ta tasiri ba, ya riƙa fitowa yana adawa kasancewarsa tsohon gwamna fitacce wanda har minista ya ji yayi, yana da kogewa da kwarewa da sanin meye gwamnati, meye makamar gwamnati. A lokacin gwamnatin Buhari, duk da rashin lafiyarsa, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari ya ga ya yi abin da mutane za su karɓa su yadda da shi. Saboda haka adawa tana cikin duk lokacin da aka wayi gari ba mai ce maka ga kuskure, sai kowa ce ake kayi daidai, to wallahi za ka yi ta shirme, za ka yi ta yin kuskure, kuma babu wanda zai ce ka gyara. In kana da mafaɗi, ai shine amfanin iyaye, ko shine amfanin kuma ko ka auri mace, idan da matsala sai ka gaya wa iyayenta ko waliyanta, sai su zo su ƙara ɗora ta a hanya su ce ba haka ake ba. Kuma ita kanta adawan nan, ina gaya maka, wanda za ta fi taimako al'umma, na farko fuska biyu ce ita adawa. Na biyu, ka ma samu lada har a gurin Allah, domin ka zaburar da shugaba don ya daidai, ka taimake shi. Domin duk lokacin da shugaba ya zama ya samu shugabanci, to yakan rasa abubuwa da dama. Hankalin nan guda ɗaya ne, kwakwalwar nan guda ɗaya ce irin taka. In ba ka da masu zaburarwa, ka ce haɗama za ka yi, Kowa ya dawo jama'iyyarka, kowa ya dawo. To me amfanin siyasa? Malam Aminu, idan ba adawa, Malam Ibrahim Shekarau ba zai yi gwamnan Kano ba. Domin kar ka manta, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamnan jihar Kano a babbar jama'iyyar PDP lokacin tana ƙanshin ɗan goma, amma muka zo da jama'iyyar APP muka riƙa adawa har sai da muka kai shi ƙasa muka karɓi gwamnatin.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima kenan, mataimaki na musamman ga sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibril. Sai dai magoya bayan jam'iyyar PDP irin su matashi Abubakar Wagadugu Tudun Wada sun ce babu inda jagora Kwankwaso ya kamata ya koma illa jam'iyyar PDP, domin tarihin Kwankwaso ba zai cika ba ba tare da hatimin jam'iyyar PDP ba, domin ita ce ta yi masa wando da riga irin na siyasa.
Babu inda Kwankwaso ya kamata ya dawo, tunda yanzu kamar tusa ta kare bodari irin jam'iyyar PDP. Ita ce ta masa riga daga 99 zuwa 2003, ya sauka daga mulki, ya ƙara dawowa a 2011 bayan ya yi minista. Kaga ta masa riga, ta masa wando, ta ba shi gida mai kyau. Daga kango ya da gida mai kyau, saboda ita ce kadai mafitarsa a yanzu. Tarihin Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai cika ba a Najeriya ko in ce a duniya gabaki ɗaya. Idan ka cire sunan jam'iyyar PDP, to tarihinsa ba zai cika ba. Amma idan ka saka jam'iyyar PDP a cikin tarihin siyasar Kwankwaso, to shine zai cika dan siyasa. Shine duk wani amo da ake kallo, duk wani abu da ake kallon yayi, ko tarihi ko na abu da ake kallo ya kafa a cikin jam'iyyar PDP yayi shi, ya kafa shi, ko ma menene duk abin da ya so haka. Ya yanzu jam'iyyar PDP ce ya kamata ya dawo, take ƙarshen dan goma, ya dawo ya taimaki kansa ba taimaki jam'iyyar ba.
Amma ba a ce a wancan lokaci kaman tofin alatsi ne kuka yi masa bane ya sa shi kuma ya muku yayyafi irin na siyasa wanda ba babu ma jam'iyyar PDP?
A jam'iyyar PDP akwai ta, kuma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso a wannan kadami da ke ciki a da wancan lokaci na baya zuwa yanzu ba zai iya PDP tofin alatsi ne ba, saboda me? Kujera ɗaya ce ta hana shi zama a cikinta, ya kori kansa da kansa, ba PDP ta kore shi ba. Ita ce kujerar Bello ta Gwarzo ta North West da aka je zaɓe a Kaduna, ya sa wasu mutane masu jajayen kawuna suka yi fashe-fashe, aka dawo da ya ga za a ƙara dawo a ƙara yin wannan zaɓen, ya haƙura kan a yi zaɓen ma ya fice, saboda ya san cewar ba zai ci ba. Amma ragowar 'yan jam'iyya da suke ciki aka musu halacci suka yi da irin su Lamido, ai suna nan kuma ba su motsa ba. Saboda haka dole in yana so ya yi mutunci, ya kima, ya ci gaba da amo ana jin sa, ya dawo cikin jam'iyyar PDP. Ita ce ba duka babu zagi za.
Amma kun yadda kenan Rabi'u Musa Kwankwason ya zama wani madubin abin dubawa wanda in babu shi a PDP taku to babu ma PDP.
A'a, ba za a ce ya zama madubi abin duba ba, sai dai a ce PDP ta zama masa madubi abin dubawa, saboda ita ta mara uwa, ta mara uba, ta mai lefe, ta mai na gani ina so, ta masa duk wani abu da ake yi wa ɗa na halacci a harkar siyasa, ba butulci ba. In maganar ma butulci da ya yi a baya, wani ya yi butulci su kawo dan sun fita daga jam'iyyar NNPP mai kayan marmari sun dawo cikin jam'iyyar APC mai mulki. Ai ita PDP ita ta yi Kwankwaso komai da komai. Saboda haka idan gori jam'iyya za ta yi, ko ce shi Kwankwaso zai yi, ya fara tunawa cewar fa kai ya zama gwano baya jin warin jikin, saboda PDP ita ta mai riga, ta mai komai da komai, amma yake kira a can wasu sun yi butulci. Saboda haka in ca za an yi butulci, mu jam'iyyar PDP mu za mu ce Kwankwaso ya mana butulci. To amma mu ba faɗa ba, shi kuma ya je can yana cewa su kawo su mai sirrin sun yi butulci. Saboda haka wannan maganar da ya ba ta da hurumi. Kuma kiran da zan yi a gare injiniya Dr. Musa Kwankwaso, ya maza maza ya taho cikin gaggawa ya da cikin jam'iyyar PDP, saboda su Aminu Wali suna nan, su Alhaji Umar Yahabu Gobiri suna nan, mai girma Shamsuddin Nuhu Chairman Little Sport Academy suna nan, so da su suke tiritiri da jama'a. Shi chairman na Little Academy Shamsuddin Nuhu Melis yana nan a jam'iyyar PDP a karamar hukumar Nasarawa. Tiritirin shi yaya jama'a za su zo su muri PDP, su muri demokradiyya, su zamanto matasa ne na gari wanda al'umma za ta yi alfahari da su. Kuma yana kira mai girma Shamsuddin Nuhu Melis yana kira ga injiniya Dr. Musa Kwankwaso da yan Kwankwasiya su maza maza, saboda baya kyamar su, su maza maza su dawo cikin jam'iyyar PDP domin ya karɓe su, a yi musu halacci, a musu riga, a musu wando, babu korafi, babu butulci, babu wani kyama ko nuna wani cewar kun tafi can kun dawo. Ya nuna cewar yanzu shi a tare yake da ku, ku to ku zauna tare da shi.
Matashi Abubakar Wagadugu Tudun Wada kenan daga jam'iyyar PDP a nan Kano. Kafin mu je ga neman afuwar mutan Kano da Kwankwasawa suka yi, mu je ga yadda kwamishinan ƙasa da Safayo Abdul Garko ke shan yabo daga bakin Abubakar Abdullahi Kanabaru.
Jihar Kano a baya ta samu kanta a cikin wani mummunan yanayi na rigingimu na fulotai. Idan ka je ma'aikatan landa da ka zan kana kasuwar ƙauye, 'yan dila da laya sun cika gurin, fulotan marayu, fulotan al'umma, wanda jihar Kano na akwai mutanen da ba ma 'yan jihar Kano ba ne, saboda ci gaba na investment suke zuwa su mallaki gurare. Amma sai ka mallaki gurinka kawai, idan ka je gurin sai ka je ka tara an yi gini. Double allocation ya yi maganin wannan, ya ka ƙarshen wannan.
Ba an ce san makal ba, har yanzu ana irin wannan.
Ai da katin Ma'aikatar ƙasa yanzu, kai ka san yaro ya san zai warke, mahaukaci ya san gandun sarki.
Za su ce da mamaki.
Kallon ma'aikatar kawai yanzu idan kai, sannan idan ka shiga ma'aikatar a yanzu za ka ga su waɗannan ma'aikata sun daɗa samun nutsuwa wajen gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Ba a yi sa musu baki, ba a yi musu katsalandan kamar yadda gwamnatin baya ta shiga cikin harkokin ƙasa ta lalata, suka shigar da iyalansu da wasu mutane, aka kawo harkar ƙasa, aka kawo mata cikas wanda ya zamanto mutane suna jin tsoro. Kana da gurinka sai ya zamanto ba naka bane. Idan ka je police station, rigimar ƙasa, kotuna sun yawa. Su kansu yanzu kotuna da police station an rage musu nauyi, an rage cunkoso, an samar da kyakkyawan tsari. Shi yasa nake son amfani da wannan dama in yaba wa Barista Abdullahi Ganaru. Sannan yana ba da gudunmuwa wajen wayar da kan al'umma. Mu kanmu ɗinnan shaida ne, akwai wata hargitsi da muka shiga, wato da Barista Abdullahi Ganari ya kira mu ya wayar mana da kai. Yanzu akan haka muke yanzu ma'aikatar ƙasa la da rara wala da rara, komai kankan da abinka, komai girman abinka, babu wani wanda ya isa ya zo ya amfani da wannan damar ya ƙwace maka ƙasarka. Za a baka certificate ɗin kai da ya kamata. A ci gaba da bawa gwamnatin mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf haɗin kai, ya kawo ƙarshen rigingimun fulotai da gidaje a jihar Kano.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan daga jam'iyyar NPP a nan Kano. Wanda da haka mu koma yankin karamar hukumar Minjibir da muka jo jagoran matasan Kwankwasiya Ƙaura Abba Minjibir ke yaba wa shugaban karamar hukumar su cewa an sa ƙwarya a birminta.
Muna ƙara godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Kaftin Jibrin na Lado Aliyu Kunya, wanda Kaftin Jibrin na Lado Aliyu Kunya wanda ya yi aikin da Minjibir ba za ta manta da shi ba a tsawon watannin nan da ya. Muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa jajircewa da kai ka bamu scholars a ƙaramar hukumar Minjibir, Kaftin Jibrin na Lado Aliyu, wanda a tarihin ƙaramar hukumar Minjibir ba a taɓa yin ciyaman wanda ya aiki a 'yan tsakanin nan sama da Kaftin Jibrin na Lado Aliyu ba. Wanda mu a ƙaramar hukumar Minjibir muna alfahari da wannan ɗa namu, musamman scholars. Mu mun ji yanda muka ji daɗin scholars, mulkin scholars a ƙaramar hukumar Minjibir. Muna ƙara roƙon jagora Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da jagororin siyasar mu na ƙaramar hukumar Minjibir, lalle in scholars ya gama ma a ƙara tsayan mana da scholars, muddin mun tabbatar da scholars ɗin nan ba maci amana bane ba. Scholars ɗin nan aiki ya zo ya al'umma ƙaramar hukumar Minjibir. Ka je mazaɓar Kaftin Jibrin na Lado Aliyu, wanda in ka hau kan titin Taja Street da yake cikin garin Kunya, wanda zaka ga kan titin Taja Street ɗin nan a baya an yi shugaban ƙaramar hukuma, an yi waye, ba wanda hankalinsa ya zo ya kai ya kawo domin ya taimaki na yankin ruwa yana zama menene yana yi kan titin Taja Street wanda yake mazaɓar garin Kunya, wanda Kaftin Jibrin na Lado ya zo ya yi drainage, ya zo za a zo a yi feeder road a wannan kan wannan wajen. Muna ƙara godiya ga jinjina ga mai girma shugaban ƙaramar hukuma, Kaftin Jibrin na Lado Aliyu. Muna ƙara godiya ga Kaftin Jibrin na Lado Aliyu, wanda in ka je mazaɓar Sarɓi za ka tabbatar da aikace-aikace da ya musu, aƙalla sun samu aiki a mazaɓar Sarɓi ya kai kala uku ko huɗu, wanda shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, mu matasan da muke ƙaramar hukumar Minjibir, ya ƙara taimaka mana bisa ya ɗau jajirtattun matasa wanda suke ba shi gudunmawa akan aikace-aikace na ofis ɗinsa. Ka dubi wannan bawan Allah Jamila Habu Kantama, kullum yake ƙara jajircewa akan aikin da ya shafi mutanen ƙaramar hukumar Minjibir. Shi ma wannan Jamila Habu ɗin su kolas ne duk yake ƙara taya shugaban ƙaramar hukuma ba shi gudunmawa domin a samu ci gaba a ƙaramar hukumar Minjibir.
Baya ga waɗannan kalamai na Ƙaura Abba Minjibir, jagoran matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Minjibir, mu koma yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda ɗan majalisar na tarayya Honorable Hassan Shehu Usaini shi ma ke shan yabo kan wasu hanyoyi da ya gyara, a cewar Ibrahim Rossi Tudun Murtala.
Gaskiya mun yi matuƙar farin ciki da wannan aiki na gadoji da aka kawo mana, saboda tun da ake demokaradiyya, tun da muka tashi muka ga ana siyasa, mu dama wannan yankin namu na Tudun Murtala ba mu taɓa sanin ana siyasa ba sai yanzu zuwan Honorable Hassan Hussein, wanda Nazifu Dan Baba Tumbo ya jajirce wajen ganin ya yi ƙoƙari ya taimaka, saboda yanayi da al'umma suke shan wahala a wannan yanki namu, musamman lokacin damuna. Idan ana ruwa za ka ga manyanmu da mu kanmu da yara da kowa da kowa ba shi da sukuni, kana kallo ruwa ya cika hanya bayan da za ka yi.
Menene matsalar hanyar?
Matsalar ta shine kawai rashin gada.
To yanzu kuma me za a yi?
A yanzu ga gada nan ana yin su, ga su nan guda uku, wacce za a yi ta layin Number Street, Samila da layin su Honorable Nazifa Dan Baba Tumbo. To kai in na ce ma ga iya godiyar da zan Honorable, wallahi tallahi na maka ƙarya.
Ibrahim Rossi Tudun Murtala kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa.
A dai yankin karamar hukumar Nasarawar muka karɓi bakoncin matashi Shehu Fulana Dakata da ke cewar a yanzu sun fara ɗaura ɗamarar yaƙi ga ɗan majalisar na tarayya irin na siyasa, cewa baya zuwa biki ko suna ko kuma ibtila'i da ya faɗa wa wasu matasa 'yan kasuwa, wanda dai sanatan Kano ta tsakiya da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sun je jajanta wa waɗancan matasa, to amma dai ba su ga fuskar ɗan majalisar na tarayya ba. Wannan ta sa suka fara ɗaura ɗamarar kiranye irin na siyasa ga ɗan majalisar na tarayya. Ga dai matashi Shehu Fulanan Dakata.
Na ga Honorable ɗan Bakara, ina tabbatar maka da cewa 'yan Kwankwasiya kar suke kallon ka. Mu kuma da muke adawa dama mun san za a rana an saci zanin mahaukaciya, domin irin abubuwan alkhairan da Nasiru Ali Ahmad ya gina a ƙaramar hukumar Nasarawa kai ba irinsa kake ba. To amma mun ga ka kai motion cewa a taimaki wayannan masana'antun. To kana nufin dan ka kai motion ba za ka zo ka zazanta musu ba, ba za ka sauke musu kayan aiki ba? Ai ita harkar siyasa biki ce, idan aka yi ma kai ma dole sai ka yi. Mutanen nan irin su Abdulrashid Ninja, kafin ka hau babu yadda basu daki jikinsu da ɗanyen kara sun zo sun kashe maka kuɗi har ka hau wannan kujera da kake sharɓa ba, amma yau gobara ta same su a kasuwarsu. Ci kansa ciyaman ɗin wurin da kuma ciyaman ɗin yankin masana'antun Dakatar gaba ɗaya sun saka ido, sun zuba ma ido su ga shin zaka zo ko ba zaka zo ba. Wannan ba abu ne wanda zai haifar maka da ɗa mai ido ba. Mun yarda cewa ka kai motion, yes, abu ne wanda ya kamata, amma muna mai jan hankalinka da ka taso a matsayinka na local government ɗinka mai mazaɓa 11, ka zo ka jajanta musu, ka sauke musu kayan aiki, kamar yadda mai girma Abba Gida Gida duk commitment ɗinsa yana riƙe da local government 44 local government ya bari ya zo. Kalli Rufa Isa na Hanga, local government 15 yake riƙe da ita, ya bar commitment ɗinsa ya zo. Su AA Zaura da ba su da mulki haka suka zo suka jajanta wa'annan mutane, amma kai har yanzu ba cas ba as ba aike, kuma a ce har yanzu mu sa ido mu yi shiru. To duk da mu ba 'yan jam'iyyar ku ba ne kuma ba mu zaɓe ka ba, amma dama irin wannan abubuwan muka ringa nuna musu da cewa ɗan majalisar tarayyar da yake kai su bashi ya ci gaba da yadda yake aiki. Suka ce su harkar Kwankwasiya za su yi. To ga Kwankwasiya nan sun gani. Ya zama wajibi ka zo ka jajanta wa wa'annan bayan Allah, ka taimake su, ka sauke musu da kayan aiki, kamar yadda kowane ɗan majalisa in abu ya samu local government ɗinsa yake taimaka musu. Kai ma muna da buƙatar mu zo mu ga gudunmuwarka a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Nasarawa. Idan dai mai sauraro bai manta ba, a kwanakin da suka gabata shugabannin kafafen yada labarai haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano sun tabbatarwa da kansu hana shirye-shiryen siyasa kai tsaye. Wannan ta sa Kwankwasawa suka ce daga rana irin ta yau sun aje makaman gugar zana irin ta siyasa, sun ce mutan Kano su gafarce su kan kalamansu kuma sun tuba, sun daina kalaman cin zarafi ko cin mutunci. Ga dai mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, SA Alhaji Nagoda.
Shugabannin kafafen yada labarai, musamman harkar political ɗin nan da ake yi, tsayawa da suka yi suka jajirce, suka ce duk wani shirye-shirye na kai tsaye a dakatar da shi, domin ba ma mutunta junanmu, ba ma girmama junanmu. Ya kamata idan za a yi abin a yi shi inda al'umma zai fito, inda saƙon zai isar da abin da ake so.
Amma wasu ba suna ganin kamar wai gwamnatin jihar Kano ce ta so ta yi hakan ba, kuma ta yi amai ta lashe ta janye, take cewa wai shugabannin kafafen labarai ne suka yanke wannan hukunci.
To ni idan gwamnatin Kano ce ma ta yi wannan, ta kyauta.
Za ta hana faɗa yanci da adawa ba ta so.
To wanne ne yancin, wanne ne adawa? Cin mutuncin wanda ya kamata ka girmama shine adawa ko shine abin da ya kamata? Me yasa ba a yin haka a Kaduna? Me yasa ba a yi a Jigawa? Me yasa ba a yi a Katsina? Me yasa ba a yi a Sokoto, Zamfara, Kebbi? Me yasa ba a yi a duk ƙananan ƙananan jihohin wanda jihar Kano kakarsu ce? Duk wanda ya baro jiharsa sai ya zo jihar Kano, nan zai mana wulakanci, nan zai ci mutuncin mu, nan zai zagi iyayenmu, ya zagi kakanninmu. Wannan abin duk wanda ya ce sai yayi, to ya tafi garin sa ya je yayi. Mun ga irin abubuwan da ake yi, musamman yan ƙananan jihohi kamar Jigawa. Wallahi baka isa ka je kai irin wa'annan abin na rashin mutunci, baka isa ka yi ba.
Amma ba an ce ku ne kuke yi ba, misali yan Kwankwasiya kuke irin Daga yau kun tuba?
To mun tuba. Mun tuba, ba za mu sake.
Kun yi nadama.
Idan mu din muke yi, na ce mun tuba, mun daina. Ga jihar Kaduna akwai wanda 'yan nan jihar Kano ne suka je suke wanda suka shirya irin wannan rashin mutuncin da ake yi a rediyo, suka je suna yi. Wallahi akwai wanda a turakan dokuna suka kwana, akwai wanda a kasuwa a tasha suka kwana, akwai wanda aka kai musu hari aka nemi rayuwarsu a irin wannan a jihar Kaduna. Karu wallahi ma dan ƙaramin nan na lokaci wanda bai daɗe ba da Ɗan Bilki ya je gaigaya wa mutanen Kaduna, kana ganin inda suka rinka zabga man mari suna zane shi da bulala, yana ba zan kuma ba, na tuba na daina. Rashin girmama juna ne. Kuma mu in dai muna da rai, musamman ƙungiyar mu ta Gauta Club, tsayawa da ta yi jajircewa da cewa an daina wannan abin da samun haɗin kan kafafen yaɗa labaran, to da ikon Allah da yadda sa an daina.
SA Alhajiji na Gote kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a kafafen yaɗa labarai.
Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.